Samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Gwamnatin sojin Nijar ta yanke hulɗa da Najeriya. Gwamnatin sojin Nijar ta ƙi tattaunawa da wakilan da ƙungiyar ECOWAS ta tura domin sulhu. Gwamnatin sojin Nijar ta kuma katse hulɗar diflomasiyya da babbar maƙwabciyarta Najeriya da Togo da kuma Amurka da tsohuwar uwargijiyar ƙasarsu Faransa, waɗanda suke matsa musu su mayar da mulkin da ta ƙwace daga farar hula. Gwamnatin sojin Nijar ɗin ta kuma ƙi ganawa da wakilan da ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka wato ECOWAS ta tura domin tattaunawa da ita. Wani daga cikin wakilan ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ƙasa da awa 24 da isarsu birnin Yamai suka baro ƙasar Nijar, ko kwana ba mu yi ba, ballantana ganawa da Janar Abdurrahmane Tiani kamar yadda aka tsara. A ranar Laraba ne ECOWAS ta tura wakilan nata ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya wato Janar Abdulsalami Abubakar domin tattaunawa da gwamnatin sojin da ta yi wa Shugaba Mohamed Bazoum juyin mulki. Da farko dai gwamnatin Najeriya ta sanar da cewa kwamitin na Abdulsalami Abubakar zai gana da Janar Tiani, inda zai gabatarwa gwamnatin sojin da ta yi juyin mulki a Nijar buƙatun ECOWAS. Ƙungiyar, wadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta, ta ƙaƙabawa gwamnatin sojin ta Nijar takunkumin karya tattalin arziki, sannan a ranar Lahadi ta ba wa sojojin wa'adin mako guda su miƙa wa Bazoum mulkinsa. 'Yan bindiga sun kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu a ƙaramar hukumar Faskari. A 'yan kwanakin nan matsalar tsaro ta ƙara yin ƙamari a yankin ƙaramar hukumar Faskari, musamman a kan hanyar Sheme zuwa Gusau da kuma Sheme zuwa Ƙanƙara da kuma wasu yankuna na zuwa gonaki a cikin ƙaramar hukumar. A safiyar Alhamis, wasu 'yan bindiga sun kashe wani babban magidanci da ake kira da Tukur Ɗan Atte da ya je gonarsa da ke bakin gulbi kan hanyar Faskari zuwa Maigora, kamar yadda magajin garin Faskari ya tabbatar da faruwar hakan. Haka kuma a rahoto da magajin garin Alhaji Lawal Garba ya fitar game da yawaitar hare-haren a yankin ƙaramar hukumar Faskarin, ya bayyana cewa a wani harin da 'yan bindigar suka yi a yammacin ranar Laraba, sun tare motoci biyu da suka biyo ta hanyar Sheme zuwa Yankara, inda a nan ma suka kwashe mutanen da ke cikin motocin zuwa cikin daji, ciki har da 'yar cikin garin Faskari da suka nemi a biya su miliyan 20 kuɗin fansa. Haka kuma Katsina Daily News ta rawaito cewa ko a ranar Talata da Gwamna Dikko Radda ya rantsar da kwamishinoninsa, wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu matasa 'yan ƙaramar hukumar Faskari su huɗu da suka dawo daga gurin rantsuwar kwamishinonin, kuma suka biyo hanyar Ƙanƙara zuwa Sheme, inda a nan suka yi kicibis da 'yan bindigar kuma suka buƙaci 'yan uwan waɗanda suka kama ɗin da su biya miliyan 7 don fansarsu. Duk a cikin makon nan ne kuma 'yan ta'adda suka kashe wani matashi ɗan garin Sheme mai suna Tanimu Ibrahim da kuma kisan wata ƙaramar yarinya da ake zargin fyaɗe ne wani mutum ya yi mata a garin Kanen Haki, duk a cikin yankin ƙaramar hukumar ta Faskari. Yankin ƙaramar hukumar Faskari dai na cikin yankin ƙananan hukumomi 13 na jihar Katsina da suka fi fama da matsalar tsaro da noma da kiwo ke gagarar wasu da dama daga cikin al'ummar
Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.